A yayin da Prince Bello ya bar gari, a lokacin ne aka samu bayyanar Yarima Sultan, inda a lokacin da Yarima Bello ya bar gari yana da auren Bintu a kansa da kuma Fa'iza. Bayan lokacin da ya aiko wa da Fa'iza takarda ta saki, a lokacin Fa'iza ta yi farin ciki ganin yadda take kishi da wato 'yar talaka, wato Bintu, inda a lokaci matsatsi da kuma takura ita ce dalilin da ya sa Yarima Bello ya bar wannan gari. A yanzu haka dai babu lokacin da zai iya dawowa, inda Bintu ma ya aiko mata da takardarta ta saki, inda a lokacin yanzu haka dai Bintu babu ba ita babu aure a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. Bayyanar Yarima Sultan ta yi matuƙar ɗaga wa kowa hankali a yayin da Yarima Sultan ya zo da batun soyayya game da Bintu, inda ita kuma ta juya ta yi sam ta ce ba ta san zancen ba, inda Yarima Sultan ya yi mamakin ganin yadda yake da izza da kuma mulki a hannunsa, babu wanda ya isa ya zo ya nuna buƙatarsa kuma a ƙi amince masa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya yi wa Bintu dukan tsiya, inda har ya illata ta a hannu da kuma fuska da kuma gefen ido, inda babu shakka a duk lokacin da ka ga wannan yadda Bintu ta zama, a dole sai ka tausaya mata. Wannan bidiyon da kuke gani gurin da aka tattauna ne, aka zauna da mahaifin Bintu da kuma mahaifiyar Bintu suke tattaunawa ganin yadda za a ɓullo wa al'amarin a lokacin da suka ga Yarima Sultan ya yi wa Bintu haka. Babu shakka abin mamakin shi ne babu wani mahaluki da ya isa ya dakatar da Yarima Sultan sabida ƙarfin ikonsa da kuma mulki a hannunsu. A yanzu haka dai Fa'iza ta yi farin ciki ganin yadda aka yi wa Bintu haka, sakamakon cewa dama can Bintu ba sa shiri da Fa'iza. Inda a yanzu haka dai Fa'iza ta ƙara mannewa Yarima Sultan ganin yadda ya munana wa Bintu. A yanzu haka dai Fa'iza da kuma Yarima Sultan sun fara soyayya, inda a lokaci da dama akan iya tunanin cewa Yarima Sultan zai iya haƙura da Bintu ya dawo kan Fa'iza don ya aure ta, amma dai ya yi alwashin cewa babu wanda ya isa ya hana shi auren Bintu, sakamakon cewa yana son Bintu matuƙa kamar yadda yake son Fa'iza, inda ita kuma Fa'iza ba ta tunanin cewa za ta iya haɗa kishi da Bintu. A lokacin baya ta haɗa kishi da Bintu amma ba ta samu nasarar kau da ita ba. Inda a yanzu haka ma tunaninta inda yake ba ta cewa ko da sun haɗa kishi da Bintu ba za ta iya kawar da ita ba, sakamakon cewa duk wani tarko da Fa'iza ta ɗana wa Bintu, to babu lallai sai dai Bintu ta tsallake wannan tarko. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin.